نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma kowace rana. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyar mu. Matsala ce ta typhoid, wannan ciwo da yake gallaba al'umma, musamman a irin wannan yanayin da aka baro zafi an fara shiga sanyi. So wannan matsala typhoid ta yawa, so shi yasa zaka ga ana ta ba da magungunanta. Dalilin haka kuwa shine a yi ta jarabawa har a dace, domin dacen shi ake so. A duk lokacin da aka ce ana ba da magani, ana ba da magani, kamar yadda nake sha wato faɗin maganin shine so ake ka gwada, ka gwada. In ka gwada wannan bai ba, sai ka gwada wannan. So haka ne zaka ga har an dace an sami abin da ake so. So akwai haɗi da na ba da, kuma shi ɗin ne dai za a ƙara yin shi ta wata sigar ta yadda zai magance typhoid kowane iri, babba ko yaro, mace ko namiji. Da farko za a samu ganyen lemun tsami, ganyen lemun tsami bishiyarsa, to a ebo ganyen. So aka ebo ganyen da ɗan dama haka, sai a wanke shi. Sai a samu ganyen gwaiba, ganyen gwaiba shi ma a ɗan samo shi da dama, ƙwara 15 zuwa 20. Shi wancan ganyen lemun tsami za a iya samun ƙwara kamar shi ma 20, sai a wanke su. So idan aka wanke su, sai a samu ruwa kamar galan ɗaya, ruwa kamar galan ɗaya, sai a zuba a tukunya, sai a ɗebo waɗannan ganyayyaki sai a zuba. Za a samu ɗanyar citta, ba busasshiya ba, ƙwara ɗaya, ba mai girma sosai ba, ba kuma ƙarama ba, sai a feffere ta, a yayyanka, sai a zuba. Sai a sa shi a kan wuta, sai ya tafasa, ya tafasa sosai, ya dahu sosai. So in ya dahu, sai a ɗiba kofi babba haka, sai ya zamanto an raba kofin biyu. Ba da zafi za a sha shi ba, sai ya huce. A ɗibi kofi biyu manya, a sha da safe rabin kofi in an karya, rabin kofi a sha da daddare in an ci abinci. Gobe ma Allah ya kai mu, tunda kofi biyu na ce, kuma kofi ɗaya a rana ɗaya zai ƙare. Kofi na biyu shi ma a sha da safe rabi kofi, da daddare a sha rabi, da kofi biyu ya ƙare. To sai a ɗauki wannan ruwan da ya rage, sai a ƙara ɗumama shi, a ƙara dafa shi ruwan kawai, tunda wancan an tsame su sun gama aiki. To in an dafa shi da daddare, bacin an sha na kwana 2, sai a shiga a yi wanka. Ina fata an fahimta. Sai a je a yi wanka da wannan ruwan da ya rage. In yara ne a yi musu wanka, in babba ne shi ma ya wanka da wannan ruwa da ya rage na 4 liters da aka ɗibi kofi biyu. So sai kuma dama akwai ganyen, ba babu ba, sai a ƙara ɗiba, a ƙara dafawa kamar yadda aka dafa na farko, kuma haka za a ɗiba a sha kamar yadda aka sha na farko. Sannan kuma haka za a yi wanka kamar yadda aka yi wanka na farko. Za a yi haka so uku. So nawa? So uku. Suka ce insha Allahu rabbi, in dai typhoid ne da yake damun mutum a cikin jiki, insha Allahu an zo ƙarshe. Duka kwana 3 za a yi. Idan an fahimce ni da kyau, kwana 3 za a yi. Idan an dafa na farko an sha kwana 2, a kwana na biyun da aka sha za a ɗauki sauran ruwan a ƙara dafa shi a yi wanka da shi. Sai a ƙara ɗebo ganyayyakin da na lissafa da cittar, sai a ƙara dafawa. Haka za a ƙara ɗiba kofi biyu a sha kwana 2. A rana kwana na biyu a ɗauki sauran ruwan a ɗumama shi a je a yi wanka da shi. Washe gari, jibi kenan, kwana na uku, haka za a yi. To muna fatan za a gwada, domin shi magani sai da gwaji, kuma a haka ake dace. Eh, idan magani mutum sai shekaru yana amfani da magani, sai ga ba a dace ba sai a ƙanƙanin lokaci.
To muna fatar za a gwada. Idan an gwada kuma an gaya a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ma'asalam.